Masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Kaddara, wanda Bilin Abdul ta rubuta mana, shine Mama Hanifa da nake ƙoƙarin ka muku. Nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Kaddara kashi na 34. Huzaifa ne ya sake sauke numfashi, hakan ya sa su Baffa dawowa da kallon su gare shi. Cikin jinjina kai ya ce, "Ku daina zargin AK ya samar da yaron nan ta hanyar banza. Akwai wani voice recording da na taɓa ji a wayar Adila, ba tare da ita ma ta san wayar ta naɗa ba. Sai dai bai isa zama hujja ba, sai na yi bincike." Da sauri Momi ta ce, "Voice recording kuma akan mi? Ku yi haƙuri na bincika ɗin za ku sani. Ku dai ku taya ni da addu'a, ku kuma bani lokaci." Cikin jinjina kai Baffa ya ce, "Mun baka ɗan albarka, Allah ya jagora mu ji alkhairi." Da amin, Huzaifa ya amsa yana miƙewa, don shi ba so yake je ya kwanta ya huta. A can ƙasar London kuwa, ganin yadda Hajiya Iya ke murna ya saka Khalifa samun waje ya zauna don ta gama ta gumtsa masa. Tana kuwa ajiye wayar ta ɗaga hannu sama tana ambaton alhamdulillahi. Katse ta da faɗin, "Ni ko Granny, ta kaita takaita addu'an nan, ki faɗa mani menene." Hannu ta sauke tana masa da kuwa, sai kuma ta ƙara washe baki da gyara zama. "Burina ne ya cika, Abdulmutallab ƙarami. Allah ya tabbatar da tarkon da na ɗana, na kuma daɗe ina mafarki da addu'a. Ba zan ɓoye maka ba, yau dama saboda Modibbo na sa aka bani Zinira, dan na san duk daren daɗewa zai zo ya ganta, ko ya sota ko ya karya ko kar ya sota. Dama na tanadar masa ita ne, sai kuma cikin hukuncin Allah ga wani sarki ya billa a tsakani." Tsaf ta kwashe masa labari ta bashi. Zuciyarsa ce ta shiga tsitsinkewa, ya yi saurin yin ƙoƙarin daidaita yanayin nasa, yana haɗiye abin da ke neman toshe fitar numfashinsa. Cikin murmushi da 'yar dariya ya yaƙe ya ce, "Kai kai kai, alhamdulillah da wannan daddaɗan labari, Granny. Wallahi wannan haɗi ya yi kuwa, don sun dace matuƙa. Sannan hakan da Baffa ya shine maganin Antifara da Mamma. Sai dai kuma abin da ya bani mamaki da al'ajabi, wai Little jinin yayanmu ne. Kai na fa ya kulle." "Ni ma nawan kan a kulle yake, Khalifa, amma dai ni yanzu buri na jin ta bakin Ino, tunda dai ai ba a shan ciki a ruwa, ba a shan ciki a ruwa ko? Sannan kuma babu ta wata hanyar da mace za ta samu ciki sai dai da mijinta. Da haka dan ubansu za su ma faɗi yadda aka yi ne su dukansu." Ɗan jim Khalifa yana wani nazari saboda magana Hajiya Iya. Ya ce, "Eh, haka ne Granny, amma dai yanzu akwai wasu hanyoyin da mace kan iya samun ciki ko da babu alaƙar namiji a tsakaninsu." Cikin sauri Hajiya Iyan ta ce, "Kai Khalifa, ka ji tsoron Allah, ta wuce hanya ce kuwa? Ni dai ban taɓa ji ba gaskiya." Murmushi Khalifa ya cike da rashin damuwa ko tunaninsa kaiwa nan ɗin da wata manufa, ce, "Granny, kar ki manta ni fa dokta ne. Dokta ɗin ma da ke da alaƙa da matsaloli irin na mata. Akwai hanyoyi da dama kamar su yin dashen ciki da makamantansu." "Kamar ya dashen ciki?" Dariya yana miƙewa, "Oh oh Granny, wannan ai bayani ne mai zaman kansa, amma dai ki sani yanzu ana iya dasa ma mace ciki da ta haihu wallahi." Baki Hajiya Iya ta taɓe da faɗin, "A ku dai da shegen ƙaƙale-ƙaƙalen ku na likitoci, dalilin yin karatu cikin masu jajayen kunnuwa ba. Mu dai ko ana yin wannan shedancin bai je mana ba kaji, dan ni na don wannan ai ba dan karna yanke hukunci ba, sai na ce kamar wuce wuri ne. Tab Granny, wallahi mutanenmu suna yi, duk da dai gaskiya Turawa suka fi yi, amma yanzu kin ga kamar a kudancin ƙasarmu sosai suke yi, wasu ma sana'a suka maida shi wallahi. A dasa musu cikin, idan lokacin haihuwarsa ya yi su haifa su ba masu cikin ɗansu. Allah dai ya kyauta, don wasu tsiraru a mutanenmu ma sun tsunduma wannan harkar sosai, musamman 'yan gayan mata da ba sa son wahala. Sai su ba da a ɗaukar musu cikin, idan ya isa haihuwa a haifa a ba su abinsu. Wasu ma a asibitin ake ajiye musu ba jikin kowa ba, idan ya isa haihuwa a cire sa a ba su. Kai, wannan masifa da mite kama, a lallai wannan duniya ta zo ƙarshe kuwa."
Sosai ma, Khalifa ya faɗa yana ƙoƙarin ficewa don baya so halin da yake ciki ya kai ga bayyanawa a fuskarsa har Hajiya Iya ta fahimta. A falo ya wuce, su Zinira da ke kallo yanda ya wuce ko kallon su bai ba, ya sa Jamal cewa, "To fa, ina ga Giranni da ya Khalifa an ɗan dambace ne, na ga kamar ya wuce a fusace." Dariya su Minal suka yi, Zinira ko ta yi kamar bata ji ba, don tun ɗazun gaban take wani irin faɗuwa, zuciyarta na mata rauni kamar mai jin tsoron faruwar wani abu a gare ta. Sai dai ta daure bata sanar ma kowa ba, sai tana ta addu'a a zuciyarta, don ko kallon ma yin sa kawai take, ba fahimtar take ba sam. Duk wannan abu da ke faruwa, Fara na ɗakin ta cike da damuwa, don tunda ta ji AK ya tafi Najeriya zuciyarta bata samu natsuwa ba. Wannan dalilin yasa ta kiran Anti Zakiya ta sanar mata, ta kuma tura ma Mamma text message. Anti Zakiya ce ta kira Mama suka tattauna, duk da ba a Kano take ba, Mamma ta ba ta damar sakawa a mata binciken zancen yaron. Daga haka ta kira Baffa a gadarance, tana tabbatar masa bai isa raba ta da AK ba, idan ma wani abu yake kullawa sun yi ta banza, don ko aure suka saka AK yayi har aka samu wannan yaron, ya tabbatar sai AK ya saki koma yar uban wace ce. Ta ji zafin maganganun da Baffa ya yaba mata, don haka ta yanke shawara Anti Zakiya na gama mata binciken za ta tafi Najeriya din da kanta. Shi yasa ta kira Fara ta kwantar mata da hankali da mata nasiha akan kar ta sake shiga harkar kowa a gidan har su gama binciken su. To wannan nasiha ta Mamma ta sa Anti Fara nutsuwa waje guda, ita a dole ta kama kanta. Su ma sai dai su Hajiya Iya da ba sanin me ya faru suka yi ba, babu wanda ya shiga harkar tata. Don yadda ba ta neman ganin kowa ba tun bayan tafiyar mijinta, su ma sai ba su neme ta ba. Da a matsayinta na matar gida ita ke da haƙƙin bin yadda suka tashi ko suka ci suka sha a gidan, amma bata taɓa yi ba. Ta yaya su ma za su takura kansu ne akan damuwa da al'amarinta? Gara su riƙe mutuncin su ko za a zauna lafiya. Su Zinira kam ko da suka fahimci ɗimbin farin cikin da Hajiya Iya ke a ciki, suka tambaye ta, cewa ta babu komai, don sun yi magana da Baffa akan za su bar zancen kar Zinira ta sani har sai sun dawo Najeriya. Saboda shedancin su Mamma, Baffa ya ce yana tsoron su sani su bi ta wata hanyar su cutar da yarinyar mutane a ƙasar da bata san kanta ba. Amma tun da nan da sati 2 za su koma, a yi haƙurin hakan kawai, don za a haɗe bikin ne da na su Ni'ima. Hajiya Iya kuwa ta gamsu da wannan shawarar 100%, don haka bayan Khalifa ta gum da bakinta. A Najeriya kuwa yau cikin farin ciki AK ya barci rungume da Little. Haka kawai wata natsuwa da farin ciki suka mamaye sa. Dukan wani kunci da damuwa da tunani akan samuwarsa suka kwaranye, farin ciki da natsuwa suka maye gurbinsa. Ji yake tamkar ya haɗiye abinsa ya ƙara haifosa, tsabar yanda yake jin abin kamar almara. Wai shine da ɗa da rana tsaka, ɗan da bai san ta yanda ya samar da shi ba, ɗan da bai san a ina ya samar da shi ba. Shi tsabar ma nazari akan waɗannan tambayoyin har ji yake ƙwaƙwalwar kansa na kuɗa. Shi ya sanya ya tattare komai ya ajiye gefe, ya rungumi ɗansa tare da sumbatar goshinsa yana murmushi. Ya jima bacci bai ɗauke sa ba, yana ta kallon Little ɗin, sai can kusan 1 na dare bacci ya awon gaba da shi. Allah ya so shi yaron bai da fitina, don bai farka ba sai gabanin asuba da ya tashi yana kiran "Mama ruwa, mama ruwa." A hankali yake buɗe idanunsa, ya miƙa hannu ta bayansa ya kunna fitila da ke a bedside drawer, don da alama ba su da wuta. Zaune ya tashi da kyau yana riƙo Little da ke neman yin kuka yana kiran ruwa. "Oh, sweetheart, I'm sorry, ina zuwa," ya faɗa da ɗaga shi gaba ɗayansa ya maida jikinsa kafin ya ɗauko ruwan da ya ajiye gefen su, don shi ma yakan tashi shan ruwan dare, shi yasa baya kwanciya babu shi a kusa. Sosai Little ya sha ruwan, yana gamawa ya lafe jikinsa ya koma bacci. Shiru ya yana kallon fuskar yaron mai tsananin kama da shi. Wani lallausan murmushi da ajiyar zuciya suka kubce masa a lokaci ɗaya. Kwantar da shi a hankali, ya ja bargo ya rufa masa, shi kuma ya sauka don ya san ba zai iya sake komawa baccin ba kuma. Har ya fita sallah asuba ya dawo, Little na ta baccinsa, shi ma Sake kwanciya yayi dan barcin yake buƙata. Kusan 8 na safe ya farka dole saboda tsalle-tsallen da Little ya farka yana masa a jiki. Dole ya buɗe idanunsa da suka yi nauyi irin na wanda ya tashi a barci. Kamo hannunsa ya zaunar a jikinsa yana murmushi tare da kai hannu ya shafi fuskarsa. "Little handsome, ka hana ni bacci bayan kai ka sha naka." Cikin rashin damuwa Little ya ce, "Abba, tea." Dariya AK ya kyalkace da shi yana miƙewa zaune da shi a jikinsa. "Wato kai yaran abin da kake so kawai kake ganewa ko? In ga bakin shan tea ɗin." Babu musu Little ya ko wage masa baki alamar gashi. Dariya nan ma ya sake yi da sumbatar goshin yaron, wani farin ciki na saukar masa. Huzaifa da ke tsaye a ƙofar ɗakin yana kallon su ya murmushi tare da jin daɗin ganin ɗan uwansa na walwala mai ban mamaki. Dan ba abu ƙarami ba ne a rayuwa ke saka AK ƙyalƙyalewa da dariya. Bai yi magana ba ya juya abinsa, shi ko AK da ba ganin sa yayi ba Little ya ɗauka zuwa toilet. Da kansa ya masa wanka, ya naɗo abinsa a towel ya kawo ɗaki ya ajiye a kan gado. Wayar Hanif ya kira yana tambayar sa sun zo ma Little ɗin da kaya ne. Daga nan Hanif ya amsa masa da eh, bari ya kawo. Okay, ya amsa yana yanke wayar. Game ya saka ma Little a waya ya nufi toilet ɗin shi ma yin wankan. Shigarsa babu jimawa sai ga Hanif, sai da ya yi sallama sau uku kusan uku. Jin ba a amsa ba ya leƙo da kansa. Little kawai ya hango yana kokowa da waya, don haka ya shigo yana dariya. "My darling, good morning," ya faɗa yana kaiwa tsugunne gaban gadon. Little da ya busy abinsa ya ɗan ɗago ya dube sa ya sake mai da kansa. Yanda ya ɗin sai ya ba ma Hanif dariya. Ya fisge waya yana faɗin, "Haba my man, ni zaka ma ja ma aji don ka samu phone?" Bata fuska Little zai kuka Hanif ya maida masa waya yana dariya. Daga haka ya miƙe ya ɗauko man yayansu da ya hanga akan mirror, ya zo ya yaye ma Little towel ɗin da yake a ciki ya hau shafa masa. Suna yi ana kokowa don Little bai san ajiye wayar hannunsa. Har dai aka gama yana saka masa kaya AK ya fito. Gaida shi Hanif ya amsa, shi kam yana bin su da kallo. Don yadda suke kokowa wajen saka kayan kawai zai tabbatar masa akwai shakuwa a tsakanin su sosai. Hanif na gama shirya Little ya ɗauke sa suka fice don ya ba ma yayansu damar shiryawa. A hankali yake sauke numfashi, zama yayi a gaban gadon yana ɗan kai hannu ya murza goshinsa. Hakan ya daidai da shigowar kira a wayarsa. Kamar zai share sai kuma ya ɗauka wayar da ke a kife, duk da ganin mamma da ya yi ɓaro-ɓaro a jikin sikirin ɗin bai kawo komai a ransa ba ya ɗaga wayar. Sama-sama ta amsa masa sallamarsa, gaisuwa kuwa ma bata amsa ba, ta shiga masa magana cikin faɗa. "Yanzu Abdulmutallab, dan ka maida ni banza har ka iya ɗaukar ƙafa ka tafi Najeriya baka ko sanar mini ba." Idanunsa ya ɗan limshe da raunannen muryarsa gare ta, ko don daraja ta uwa da Allah ya bata, cikin girgiza kai kamar yana a gabanta ya ce, "I'm so sorry mamma, ni ma tafiyar ta dole ce wallahi, ki gafarce ni." "Dole ka ce ta dole ce mana, tunda ubanka ya gama gaya mini magana jiya." Aiko yayi da ƙyar yayi da yar halak da ba za ta raga masa ba. Don insha Allah yau zan baro London nima zuwa Najeriya din, sai na ga munafincin da kuke son biznewa. Babu shiri AK ya miƙe yana faɗin, "Mama, Najeriya kuma?" "Ƙwarai da gaske, ko kar na zo ne ubana?" Bakinsa ya cije da kai hannu ya dafa kansa zai yi magana ta yanke wayar ƙit. Rasa abin yin AK yayi a ɗakin ya shiga kai kawo kamar mai ɗawafi. San bai so mamma ta zo Najeriya a wannan gabar, don yanda Baffa ya ɗauki zafi wallahi ba raga mata zai yi ba. Shi ko baya buƙatar ganin suna shiga irin wannan rikicin don ƙara nisanta su yake yi. Wayar mamma ya kira da sauri don ya san ita ce kawai za ta iya taka ma mamma birki. Har ta tsinke ba a ɗaga ba, don haka ya sake kira. Jin an ɗauka ya sauke ajiyar zuciya, sai dai jin muryar Adala na faɗin, "Sweet bro, surprise," ya saka shi mai da hannunsa a goshinsa yana murzawa. Ƙoƙarin daidaita muryarsa ya ce, "Ummin darling, ba dai kina London ba?" Bata fuska ta daga can kamar tana gabansa, cikin shagwaɓa ta ce, "Ai dama na san yanzu ka daina sona. Allah yau kwana 2 ina neman ka a waya saboda dawowa na amma ba na samun ka. Na dawo ɗazun nan sai na tarar wai kana Najeriya yanzu haka Ina shirin tafiya can gidanka wajen Granny ne. Ina jiran Khalifa ya zo, zai zo mu tafi idan ya fito school. Oh Farot, har yanzu dai baki canza ba. Ina mamma, ina mamma ne? Baki ta tura, duk da kuwa bata kasance ƙaramar yarinya ba, don ta ma girmi Khalifa da kusan shekara 2. Cikin shagwaba ta ce, "Haka dai kake son Farot ɗin nan taka. Mama ga ta can suna rikici da mamma akan wai za ta zo Najeriya ita da Fara. Wai me ke faruwa ne? Na iske ta sai faɗa take. Ni wallahi na ma ji da ma ban dawo ba, shi yasa zan yi tafiya ta gidanka don bana son faɗan nan na mamma te ta zagin mana baffan mu." Hankalin AK ne ya kuma tashi a take, raunin da yake ɓoyewa 'yar uwarsa ya bayyana. Idanunsa suka sake kaɗawa sosai jajir. Adila, akwai matsala ne, amma yanzu sanin tushenta ba shine abin yi ba. Ina son ki sace mini fasfot ɗinta da na Fara ɗin duka. Tab, wallahi bro, hakan da kamar wuya. Don ina ga abin da mama ta niyyar yi kenan. Ita mamma ɗin ta gani. Yanzu haka ma ga ta can har ta fito da kayan tafiya. Shine mamma ta kulle ƙofar ta canja security ɗin. Thanks God, ya faɗa yana furzar da zazzafar iska. Hakan da ya yi ne ya sake tayar da hankalin Adila, don ta tabbatar yayanta na cikin damuwa. Tambaya ta shiga masa amma bai iya bata amsa ko guda ba. Sai ma yanke wayar yayi, daga ƙarshe ya zame ya kwanta a gadon yana mai dafa kansa da yake jin ya fara sara masa da ƙarfi. A cikin gida kuwa Little na can yana ta hidimarsa a tsakanin su Baffa hankali kwance, don tare ya yi karin kumallo da Baffa da Momi abinsa. Hakan har ya dinga ba su mamakin yadda ya saki jiki da su sosai. Sai da suka kusa gamawa yake shigo falon, gaida su yayi, sannan ya je ya zauna kusa da Momi. Ta shafa a kansa cikin kulawa take faɗin, "Kana lafiya kuwa, son?" Ɗan ɗagowa ya daga kwanciyar da ya jikin kujerar ya mata murmushin yaƙi, "Lafiya lau Momi, gajiyan jiya ce kawai." Ɗan ɗagowa ya aiko ya kamata ta sake ka haka, ko dai Daddy na ne bai barka kai barci ba? Ta yi magana tana kallon Little da ke wasansa hankali kwance. Shi ma kallon Little ɗin yayi, ya ɗan ɗauke kansa da sakin guntun murmushi. "No Mommy, ai shi wannan ko hidimarsa ta sa idan ya kwanta ba zai farka ba. Kawai dai gajiya ce kawai." "Ayya, to sannu kaji, taso ka karya sai ka koma ka sake kwanciya ka huta." Ta magana tana faɗan haka masa abincin da ke a tsakiyar falon wanda ba su jima da gama ci ba su ma. Baffa dai na jin su amma bai tanka ba, sai dai ya ji a ransa babu wata gajiya da ke damun AK. Dan akwai dai dalili, don yanayinsa bai yi kama da mai gajiya ba sai damuwa. A can garin Danya kuwa ba ƙaramin sake rikicewa Inna te ba da ganin kayan goron ɗaurin aure wai duk na Zinira ne. Yarinyar da aka ce mata tana can ta kama ɗaki, kai ina akwai ƙarya a wannan al'amarin. Kawai dai ta fahimci baba da wani sabon salo ya dawo Danya. Kawai ya yi haka ne don a ce ‘yarsa na cikin aminci, to ita kau za ta tabbatar masa ras take kallonsa. Da wannan banzan tunanin nata ya sa ta wartsake kamar babu abin da ya dame ta, sai ma ƙoƙarin saka ma kanta wata walwalar dole da take yi, musamman idan 'yar barka da gulma suka shigo. Don zuwa yanzu duk zancen ɗaurin auren Zinira ya shiga garin na Danya. Wasu kuma ba don barka suke zuwa ba yanzu, don son gani da ido ne da son tabbatarwa da abin da ke faruwa a gidan. Dawowar baba da sabuwar amarya har da tsohon ciki, auren Zinira da dawowar Karima gida. Aiko dai suna ganin abin da suka zo neman, don haka duk wacce za ta fita sai ta gumtsi gulma ta fita da shi a bakinta. Duk yanda Inna ke ƙoƙarin nuna ita ta dake ranta, kishinta da damuwarta sun kasa ɓoyuwa, sai zabga habaici take wasu baba da gugar zana, har ta kai Gwaggo Laritu na maida mata a kaikaice ita ma. Sai da baba ya ga abin zai zama fitina ya lallaɓa Gwaggo Laritun ta wuce gida, aka bar Inna da takaici don kukan zuci kawai take faman yi wanda ya fi na zahiri ciwo da cin rai. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.